Alladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, wato ku gyara kanku, ku tsaya ku bi addinin Allah da gaskiya. Ku kan ko da waɗancan sun ki, ko ku tsaya wato ku bi addinin Allah da gaskiya, wato ku gyara kanku kenan. Na'am.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
La yadurrukum man dalla, wanda ya bace, bacewansa ba zai cutar da ku komai ba, idan ta daitum, in ku kuna kan shari'a, ko da ya bace, bacewansa ba zai cutar da ku komai ba, ma qillatukum, tare da ƙarancin ku. Na'am.
إلى الله مرجعكم جميعا.
Makomar ku gaba ɗaya ga Allah yake.
فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah zai ba ku labari game da irin abubuwa da kuka aikata a rayuwanku na duniya filla filla.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda suka yi imani.
شهادة بينكم.
Eh?
شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت.
Ya ku waɗanda suka yi imani, wato ku yi shaida tsakaninku isan da mutuwa ya zo ga ɗaya daga cikinku.
حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم.
Wato lokacin da yi wasiya ɗin a samu ainihin masu adalci, a samu ainihin wato dawa adalin minkum, masu adalci daga cikinku.
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض.
Wato wannan abin da ake nufi shine idan wata husuma ta auku tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to shikenan sai wato ba kuma wanda zai ba kuma shaida a wajen sai su kafirai ɗin su ne zalla nan. Ga husuma kuma auku tsakanin su da waɗanda ba da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To su kafiran nan su ne kuma ake tuhuma da cewa su ke da laifi. Sannan ba kuma wanda zai kawo shaida sai su. To shikenan sai su tafi su ba da shaida. In suka ba da shaida a wajen addinin su inda suke girmamawa, in suka ba da shaida, to shikenan sai a yi hukunci kuma akan waɗannan musulmi. To idan aka yi hukunci akan musulmi, in daga baya kuma aka zo aka gane shaida da suka bayar ƙarya ne, bayan sun kamin su ba da shaida sai sun yi rantsuwa tukun. Idan aka gane cewa shaida suka bayar kuma shaida ce ta ƙarya, to shikenan sai a warware wannan hukunci, sai a warware wannan shari'a din. Waɗancan da suka gane cewa ƙarya waɗannan suke yi, sai su zo su kuma. Idan suka zo, to su waɗannan da ake ba da shaida kansu sai su rantse da Allah cewa shaidan waɗannan ba gaskiya ba ne, shaidan waɗancan shine gaskiya. To sai a warware wancan shari'a. Na'am.
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض.
Ko kuma a samu waɗansu wato min gari kuma waɗanda ba daga cikin su ke ba, ba aƙidar ku ɗaya da su ba, musulmi ba. Shine ya ce in antum darabtum, sanda kuka yi tafiya fil ardi, a bayan ƙasa.
فأصابتكم مصيبة الموت.
Sai musibar mutuwa ta samu ɗaya da wato ta same ku.
تحبسونهما من بعد الصلاة.
Wato sanda za su ba da shaida nan, wato a tsare su ba da shaida bayan sallah, an ce bayan sallar la'asar. Na'am.
فيقسمان بالله.
Sai su rantse da Allah.
إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى.
La nashtari bihi thamanan, ba za mu ainihin sai da shaida mu don mu samu dan amfanin duniya kaɗan ba. Walau kana za qurbe, ko da ma abocin kusanci ne, wato dan uwansu za su ba da shaida kan shi, za su faɗi gaskiya, ba za su ɓoye ba. Mu a lokacin muna daga cikin masu zunubi kenan.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما.
Ci gaba.
فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان.
Ci gaba.
فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما.
To bayan waɗannan sun ba da shaida, su waɗancan kafirai sun ba da shaida, an yi hukunci ga musulmi. Da aka yi hukunci ga musulmi, sai kuma aka gane cewa ai waɗannan mutane shaida da suka bayar fa ta ƙarya ce. Saboda haka shikenan sai a sake dawowa da su. Idan aka dawo da su, suwa suka tabbatar cewa shaidan nan ƙarya suka yi? Ga su can. To ku da ake ba da shaida a kanku, sai ku rantse da Allah cewa shaidar waɗannan mutane da suka bayar yanzu shi ya fi daga shaidan waɗancan, waɗancan wato ƙarya suke yi. To ma kai haka shikenan sai a warware wancan hukunci. Shine yake ba za mu ɓoye wa mata daina ko?
وما اعتدينا.
Kuma za su rantsuwa akan cewa ba za su ƙetare iyaka ba cikin ba da shaida, za su faɗi gaskiya.
إنا إذا لمن الظالمين.
Har in muka ƙetare iyaka ba mu ba da shaida ta gaskiya ba, inna idan lamina zalimin. To mu a wannan lokacin mun zan daga cikin azzalumai kenan.
ذلك أدنى أن وجهها.
Wannan shi yafi zalika adana, wannan shi yafi kusa ay ya tubi shahadatu, wato a zo da shaida a wala wajha, bisa ga fiskanta.
أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Ko kuma suna tsoron kada a mayar da ainihin rantsuwa da suka yi ba da aimanihim, bayan rantsuwansu.
واتقوا الله واسمعوا.
Ku ji tsoron Allah kuma ku saurara, ku ji abin da Allah ke faɗi, saurarawa irin ta karɓa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji baya shaida mutane fasikai alkhariji da masu fita an ɗaci ga barin yi masa da'a.
يوم يجمع الله الرسل.
To Allah yana bayanin ranar alkiyama, kuma ya ce akwai ranar alkiyama, yau mai jama'ullahu rusula, ranar da Allah zai tara manzanninsa gaba ɗaya, shine ranar alkiyama. Allah zai tara mutane, ya tara annabawa da manzanni. Me zai ce musu?
فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا.
Zai tambayi manzannin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ka gani fa, manzannin Allah, Allah zai tsaye da su ranar alkiyama. Ga mutane, ga aljannu, ga mala'iku, ga dabbobi, duk halitta gaba ɗaya. Allah zai tsaye da manzanni ya tambaye su, ma za ujibtum, da kuka je wa mutane da saƙonni daga gare ni, ni Allah, me wani irin amsa suka muku? Sun amsa, sun karyata ku ko sun karyata ku, ko sai da abin da kuka je musu, ko sai da abin da kuka je muku da shi, da kuka je musu da shi? Shine Allah ke cewa yawma yajma'u Allahu ar-rusul, ranan da Allah zai tara manzanni, huwa yawmul qiyamah, shine ranan alkiyama. Ko fa yaqulu, sai Allah ya ce, ma za ujibtum, da me an ka amsa muku da kuka je wa mutane da tauhidi, me suka amsa muku? Qalu la ilma lana, za su ce ya Ubangiji, ai ba mu da wani ilimi, ka gani, ba mu da la ilma lana, ba wani ilimi da an gare mu bi zalika, da wannan. Na'am.
إنك أنت علام الغيوب.
Za su ce innaka, kai Allah, anta allamul ghuyub, kai ne muka fi kowa sanin abin da ke fake. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى بن مريم اذكر نعمتي عليك.
Lokacin da kuma Allah zai tsaye da Isa dan Maryam, ya tsaye da shi, yana masa magana, yana masa tambayoyi, kuma ga sauran waɗanda Kiristoci duk a daddaure suna geggewaye da shi, waɗanda suka ce shi Allah ne, suka bauta masa kenan. Zai ce idh qala Allah, yadda sadda Allah zai ce, wato sanda Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, wato ya kai Isa dan Maryam, adhkur ni'imati alayka, ka tuna ni'imata da na yi maka, inji Allah.
وعلى والدتك.
Ka tuna ni'imata da na yi wa ainihin wato mahaifiyarka.
إذ أيدتك بروح القدس.
Ka tuna a zamanka na duniya na ƙarfafa ka da mala'ika Jibril, duk inda kake yawo kana tafiya tare da shi.
تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ka tuna kana magana da mutane fil mahdi, sanda aka haife ka kana jariri, kana cikin zanin goyo, wa kahalan, haka nan ma lokacin da ka zama gwarzo, ka zama ainihin wato babban mutum, kana magana da mutane, kana kiransu zuwa ga addini. Wannan ni'ima ce gare ka.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة.
Ka tuna fa ni na sanar da kai littafin Attaura da Linji, na sanar da kai littafin Linjila, wal hikmata, kuma na sanar da kai hukunce hukunce da ke cikin littafin nan.
والتوراة والإنجيل.
Na sanar da kai littafin Attaura da Linjila.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني.
Ka tuna a rayuwanka ta duniya fa takhluqu min ad-dini, kana halittawa daga tabo, ka hayati ɗairi, sai ka kwaba tabo ka gina shi kamar tsuntsu, sai ka yi busa cikin ƙaho, cikin ainihin tabon, sai ka ce ba sai ya zama tsuntsu bi idnillahi, da izinin Allah. Wannan ni'ima ce gare ka, ka tuna wannan babban ni'ima da na yi maka.
بإذني فتنفخ فيها.
Fa bi idni, da izini na kake fatun faku, sai ka yi busa fiha, cikin ta,
فتكون طائرا بإذني.
sai ta zama ta'iran, wato tsuntsu mai tashi, bi izini, da izini na.
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Ka tuna a zamanka na duniya kai Annabi Isa kana warkar da ainihin wato makaho, alladhi yuladu amma, wanda aka haife shi ma da makantan, wal abras, da kuma ainihin kuturu, bi izini, da izini na ne. Wannan ni'ima ce babba gare ka.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Ka tuna a zamanka na duniya fa kakan yi addu'a kawai sai mutumin da ya mutu sai ya tashi daga kabarinsa bi izini, duk wannan da izina ne. Wannan ni'ima ce babba wacce na yi maka fa, ka tuna da wannan.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
Ka tuna kuma idan ka fafta sanda na kange bani Isra'ila, na kame su, wato na hana su anka, wato gabarinka, ila ji tahum bil bayinati, suna nufin su kashe ka, na kare ka, wato ba su iya kashe ka ba. Na
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
kafirai daga cikin bani Isra'ila da ka zama su waɗannan abubuwa sai suka ce wannan sihiri ne kawai bayyananne.
وإذ أوحيت إلى الحواريين
Ka tuna lokacin da na yi wahayi kuma ga hawariyawa.
أن آمنوا بي وبرسولي.
Wato su hawariyawa nan kamar sahabban Annabi Isa kenan. Kun ga san da ya tashi kira zuwa ga addini, lokacin da ya zo sai ya samu attaura. Da ya samu attaura sai ga malaman Yahud duk sun bata attaura, sun sassa son zuciyarsu a ciki. Allah ne ya tsare Alkur'ani.
Ba mai Allah ya ce la yatihi al-batilu
من بين يديه ولا من خلفه.
Barna baya shigowa Alqur'ani ta gabansa, baya shigowa Alqur'ani ta baya.
تنزيل من حكيم حميد.
Wannan littafin Alqur'ani saukakke ne daga Allah wanda ya kamata a gode masa kuma mai hikima. Saboda haka Allah ya tsare Alqur'ani. Ba don haka ba ina da sun bata Alqur'ani ai. Da sun tana sunan waɗansu mutane su ce waliye ne ai ta bauta musu. Da ka je ka ce addini za ce kawo. To kaga wancan Allah bai alƙawarin tsare shi da kansa ba, shi ya ce waɗanda aka baiwa littafin su tsare, saboda haka ba su iya tsarewa ba. Sai Yahudu suka babbata littafin. To da Annabi Isa ya zo sai yana cewa cikin Attaura na Allah wuri kaza kaza ne, kaza da aka ce wuri kaza ɗin nan ba kaza ba haka yake ba. To sai Yahudu suka ga ina tona musu asiri, shikenan sai suka yi ƙoƙari su kashe shi. To sai na tambayan mutane, sai na cewa waye zai taimake ni zuwa ga daga addinin Allah? Akwai waɗansu mutane hawariyawa, sai suka ce nahnu ansarullah, za mu taimake ka. Suka zama su ne sahabbansa kenan. Sahabban Annabi Isa ana kiransu hawariyun, sahabban Annabi Musa ana kiransu nuqaba, sahabban Annabi Muhammad ana kiransu wato sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su waɗannan hawariyawa Allah ya yi musu wahayi, sai wato ya umurce su ala lisanin, wato ka tuna lokacin ne Allah ke gaya wa Annabi Isa cewa ka tuna lokacin da aka yi ainihin wato na yi wahayi zuwa ga hawariyawa, amartuhum, na umurce su ala lisanika, wato ta harshenka, na ce ka gaya musu me?
أن آمنوا بي وبرسولي.
Cewa ku yi imani da ni kuma ku yi imani da jakadata, wato manzona shine Isa.
قالوا آمنا.
Hawariyawa suka ce ya Ubangiji mun imani.
واشهد بأننا مسلمون.
Kai shaida cewa mu ɗin nan wato musulmai ne.
إذ قال الحواريون.
To ga abin da hawariyawan kuma suka yi, sahabbansa ne suna tare da shi, sai suka tambayi Annabi Isa. Shine Allah yake cewa idh qala al hawari. To tunda kaga an ce la tasalu an ashiya ko yawan tambayoyi haka nan, kun ga tambayan da suka kuma ga abin da zai faru. Shine ya ce ya idh qala al hawariyuna, sanda hawariyawa suka ce, wato wannan Allah nake ga wa Annabi Isa a filin alkiyama. Duk abubuwa da ya faru a duniya zai tuna masa, ya tuna masa, ya tuna masa, ka tuna kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, har ma ka tuna idh qala al hawariyuna, lokacin da hawariyawa suka ce
يا عيسى ابن مريم.
Suka ce ya Isa dan Maryamu, suna tambayan shi.
هل يستطيع ربك
Suka ce shi yanzu Ubangijinka kuwa zai iya
أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
ya sauko mana da wani ma'idatan plate na abinci minas sama'i daga sama? Suna tambayan shi yanzu Ubangijinka zai iya ya sauko mana da wani plate na abinci daga sama da abincin kuma a ciki mu ci?
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Sai ya ce ku ji tsoron Allah in kuna kun kasance ku masu imani ne. Irin wannan tambaya bai dace da ku ba. A ce musulmi na irin wannan tambaya, ku ji tsoron Allah kenan ba ku yi imanin Allah ina iko yin abin da yake so ba, bare saukar da abinci daga sama, wannan ba komai ba ne a wajen Allah. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah ga irin waɗannan tambayoyi naku. Me suka ce?
قالوا نريد أن نأكل منها.
Suka ce a abin da ya sa muka yi wannan tambaya, nuridu an na'kula minha, muna so ne Allah ya sauka mana da abinci daga gidan aljanna mu ci, a ce gashi ma mun ci abincin aljanna. Wannan abin da muke so kenan kawai. Na'am.
وتطمئن قلوبنا.
Kuma sai in muka ci abincin nan, wato sai zuciyarmu ya nitsu da kai, mu san cewa lalle kai manzon Allah ne sosai.
ونعلم أن قد صدقتنا.
Kuma sai mu gane cewa kai ɗin nan ka yarda da mu, wato mu din na kusa da kai ne sosai.
ونكون عليها من الشاهدين.
Kuma mu gane daga cikin masu shaida cewa rana kaza, lokaci kaza, annabin mu yayi addu'a, abinci ya sauko daga gidan aljanna mun ci. Abin da muke nufi kenan kawai, ba wai ba mu yarda ba ne. Na'am.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا.
Sai Annabi Isa ya daga hannu kawai sai ya ce Allahumma ya Allah, rabbana, Ubangijinmu.
أنزل علينا مائدة من السماء.
Ubangiji ka sauko mana da wani plate na abinci mina sama'i daga sama.
تكون لنا عيدا لأولنا.
Ranan saukan wannan abincin ya zama ranan idi wanda za mu riƙa girmama shi duk shekara in ya zo wannan ranar mu riƙa girmama shi. Ya zama ranan idi ga na farkon mu.
لأولنا. وآخرنا وآية
Wato ya zama ranan idi ga na ƙarshen mu, mai manya ti ba da na wanda za su zo bayan mu. Waya ta minka, ya zama alama kuma na cewa kai mai iko ne akan dukkan komai, kuma ya tabbatar cewa ni annabi ne.
وارزقنا.
Ubangiji ka arzuta mu da wannan abincin.
وأنت خير الرازقين.
Kai ne fiyayyen mai arzutawa. Na.
قال الله إني منزلها عليكم.
Sai Allah ya ce, wato ya amsa addu'an su kenan, ya ce inni munazzilha alaikum, ni mai saukar da wannan abincin ne gare ku.
فمن يكفر بعد منكم.
Amma duk mutumin da ya kafirta, abincin kuma zai sauko da dokoki. Kun yarda abinci zai zo zai sauko, amma kuma da dokoki game da abincin. Da an sauko da abincin shikenan a cinye shi kawai lokaci, kar a ajiye a ce sai gobe saboda daɗin sa, bari mu ajiye zuwa gobe, mu yanzu mun koshi, a cinye, ko an koshi a ci haka. Kar a ajiye a ce sai gobe.
Ko gani wato haka yake, in mutum ya je kwakulo ko tambaya, malami ya maka bayani ya ce abu kaza kaza za a yi, in ka gane ci gaba da yi. In ka je kada ka kwakulo tambaya sai ka kwakulo fitina. Ko kuwa ne? Kun ga mutanen Musa da Allah ya ce musu su yanka saniya, da sun kama kowace saniya sun yanka shikenan. Ko kuwa ne? Sai suka dinga tambaya wace irin saniya, budurwa ko tsohuwa, wace irin kala, shin wace irin shanun nan da suke kaza da kaza da kaza, suka sha wahala. Yana tambayoyi irin wannan, in dai ka gane abu ka ci gaba da yi. In kana tambayoyi za ka ƙara wa kanka aiki ne. Kamar da ka je wajen wani malamin duba, shikenan sai malam a ce an roƙo Allah, ce to za a yi yanzu dai abin da ya kamata aiki kan za mu ci gaba da yi, sai dai kuma za a kawo abin sadaka. Sai a kawo abin nan, a kawo ta dabba a yanka. A to dabba ya ce, kaga kaza dabba ce ko rago dabba ce, akuya dabba ce,
Saniya.
Saniya ma dabba ce. Sai ka je ka kawo, idan ka je ka kawo shikenan, ko kuma ya ce to shikenan, ya ce ka kawo zakara. Sai da ka je ka kawo zakaran shikenan a wajensa. Amma sai kuma kai tambaya, to alaga ta malam wace irin zakara ce? Shekararriya kai?
Da kyau.
Shekararriya mana.
Za a ci nama.
Ina so zai ci nama kenan.
Sosai.
Ce to fara ko baka, ya ce ja za ka kawo. Ka gani?
Ya fi ƙarfi kuwa.
Wace iri ce? Buja buja. Kun san buja buja ko?
Dinki.
Da duk malamin da yake wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ka je wajen malami ya ce ka kawo kaza, ka kawo zakara, ka kawo rago, wai ana jan yasin ne sai an zub da jini. Kaji kafiri. Sai ka kai masa zakaran sai ya saki a gidansa yana kiwo. Wata ran Allah ya tashi kama shi, ka zo ka ga zakaran ka. Shi ko ya ce ya yanka ya yi sadaka da shi. Saboda haka ba musulunci ba ne. To shikenan kaga sai Allah ya ce to ni mai saukar muku da wannan abincin ne, amma akwai dokoki tare da shi. Idan abincin ya sauko to shikenan ga yadda za ku yi. Na'am.
Faman yakfur ba'du minkum.
Don mutumin da ya kafirta ba'du bayan saukan wannan abincin daga cikin ku,
fa inni u'azibuhu.
Ne ma zan yi masa azaba.
Azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin.
Zan masa wata irin azaba wanda ban taɓa yin azaban ba ga wani daga cikin halitta na.
La hawla wala quwwata.
Na'am.
Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama.
To shikenan da aka kawo sai suka kala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya to shikenan da aka to muje. Na'am.
Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama.
To fa nazalatul malaika, sai mala'iku suka sauko biha da wannan abincin din. Da yayi wannan addu'a shikenan sai mala'iku suka sauko biha da wannan abincin din minas sama'i daga sama. Alaiha sab'atu, wato akwai ainihin waina guda bakwai ciki. Wa sab'atu ahawatin, da kuma kifi soyayyu guda bakwai masu kyau. Fa akalu minha, suka ci abincin aljanna ne, ba irin kifin garin ku ba ne, ba irin wainan garin ku ba ne. Fa akalu minha, suka ci hatta har suka koshi. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce wa fi hadithin unzilat, cikin wannan hadisi an ce wannan akwashin ya sauko daga sama akwai waina da nama ciki. Fa umiru, sai aka umarce su Allah ya kulu, kada su yi ha'inci, wala ya dakaru, sannan kuma kada su ɓoye da garin su ce sai gobe. Kun ga dokokin kenan, kada su yi ha'inci ciki, kada kuma su aje su ce sai gobe. Fa khanu, sai suka yi ha'inci, waddakaru, suka aje suka ce gobe ma karasa wannan. Suna yin haka sai Allah ya shafe sai mai da su birrai, wa hanazir, ya mai da su alhanzir, wato ya mai da su alade. Fa ashi, suka rayu salatata ayyamin, kwana uku, sun mahuliku, sannan sai aka halakar da su. Na'am.
Wa idh qala Isa ibn Maryama anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah.
Wa idh qala Allah ko?
Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama.
Ka ambaci lokacin da Allah zai ce wa Isa dan Maryam, ya ce ya kai Isa dan Maryamu,
Anta qulta lin-nasi ittakhizuni.
Shin kai ne ka faɗa wa mutane a zamanka na duniya kace ku riƙe ni?
Wa ummi ilahaini min dunillah.
Kace ku riƙe ni, ni Allah ne kuma uwata Allah ce. A sai abin da kaje ka gaya mutane kenan a zamanka na duniya. Domin bayan mutuwanka sun ce kai Allah ne, suna ta bauta maka. Sun ce jatu maka ma Allah ce, suna ta bauta mata. A sai abin da kaje ka gaya mutane kenan a duniya.
Qala subhanaka ma yakunu liya.
Zai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ma yakunu liya, baya dacewa gare ni.
An aqula ma laysa li biha.
A ce in faɗi irin abin da bayan da wata hujja a kai.
In kuntu qultuhu faqad alimta.
In na kasance na faɗi musu wannan magana, faqad alimta, haƙiƙa ka sani ya Ubangiji.
Ta'lamu ma fi nafsi.
Ubangiji, ka san abin da ke cikin raina.
Wala a'lamu ma fi nafsi.
Amma ni ban san abin da ke cikin mulkin ka ba ya Ubangiji.
Innaka anta allamul ghuyub.
Ubangiji, Kai ne masanin abin da ke fake.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به.
Zai ce ban gaya musu komai ba illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi.
أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Da na tafi na ce ku bauta wa Allah, rabbi shine Ubangiji na, rabbukum kuma shine Ubangijinku.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Kuma na zan mai shaida akan haka nake faɗi musu muddin ina cikin su, abin da nake gaya musu kenan.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Falan ma tawaffaita ni, kuma lokacin da ka kashe ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai tsaro akan al'amuran su. Karka ce wasu ni ban sani ba, kai ka sani ya Allah.
وأنت على كل شيء شهيد.
Ubangiji kai halarci kake ga dukan komai, abubuwan da suke nan a gaban ka suke yi.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Shikenan kuma ya zame ya bar su ga waɗannan duk a daure kuma. Sai Allah ya ce in tu'adhibhum, in ka musu azaba
فإنهم عبادك.
To shikenan waɗannan bayinka ne, kai kake da ikon ka yau da kake so da su, domin bayinka kamar dukiya a jiwonka naka ne, kuma yau da kake so za ka yi da shi kenan. Bayinka ne, in ka musu azaba waɗannan bayinka ne, ba mai cewa don me.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Kuma in kai musu gafara to Ubangiji dama can kai mabuwayi ne mai alhakimin kuma mai hikima. In kai musu azaba, azaba ba zai ga maka komai ba. In kai musu gafara, gafaran bai rigin ka da komai. Saboda haka ni ban gaya musu wannan magana ba. Me Allah zai ce?
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
To Allah zai ce wannan rana ta yau ita rana ce wacce take
ينفع الصادقين صدقهم.
Na'am. Masu gaskiya gaskiyarsu za ta musu amfani a yau. Na'am.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Lahum jannatun, akwai gidajen aljanna gare su, tajri min tahtiha al-anhar, wacce korama take gudana wato ƙarƙashin ta, khalidina fiha, masu dawama cikin gidan aljanna ne abadan, har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su bi da'atihi, wato tunda sun yi wa Allah biyayya, wa radu anhu, kuma Allah wato radiyallahu anhu, yardan Allah ta tabbata gare su. Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan ita ce ainihin wannan shine rabo ainihin wato mai girma. Wala yanfa'ul kadhibina fid dunya sidqihim, ainihin masu ƙarya a duniya wato ko da sun faɗi magana a can ta abin da ta gaskiya, wato maganan ba za ta musu amfani ba kenan, tunda ba su yi gaskiya ba a nan. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su, kaza'inal matsari, taskoki na ruwan sama.
وما فيهن.
Wannan batin da tsirrai wa rizkin da arziki wa gariha da waninta, wato duk na Allah ne. Na'am.
وهو على كل شيء قدير.
Allah mai ikon yi ne bisa ga dukkan komai.
سورة الأنعام مكية وآية 167 آية.
Gashi mun shiga wata sabuwar sura. Wannan sura za ku ji ta wato tana da zafi, domin duk sura idan makiya ce wato tana da zafi ƙwarai. Kun ga tun farko suratul baqara da muka karanta madaniya ce, tana karantar da hukunce hukunce. In aka yi kaza ga abin da za a yi, mutumin da zai yi kaza kaza ne, wanda zai yi kaza kaza ne, ko dokoki take ta karantarwa, da yadda ake haɗa jama'a, da yadda ake ware munafukai daga addini, a nuna ga irin sifofinsu da kuma mutanen ƙwarai. Kun ga suratul Ala Imrana ita ma madaniya ce, a Madina aka saukar da ita. Har kuma suratul Nisa ita ma madaniya ce. Suratul Ma'ida da muka karanta ta yanzu ita ma madaniya ce. To wannan suratul An'ami wannan makiyya ce, za ku ji ta wato tana da zafi ƙwarai, domin tana zuwa wato tana ainihin bombing inda ake shirka ne, tana damuwa da aqida. Kamar yanzu ka je ka samu mutum yana shan giya da kwalbansa, ka je hotel ka samu ana shan giya, ka je ka tuntsurar da giyan nan duk gaba ɗaya, ka farfasa kwalaben. Don Allah gobe in ka dawo za ka samu ana sha ko ba za ka samu ba? Za ka samu ana sha ko? Shine kamar ka je ka tsaya a bakin hotel da sanda kana jiran irin yan iskan nan, yan good evening, masu neman daily bread, abin nan ka bubbuge su, ko wata karuwa haka nan ka bubbuge ta da sanda ta koma, ka watsa su kaf gaba ɗaya, ka ce karuwa duk karuwa ta abin nan. Gobe in ka dawo sai ka samu, in ka kori 10 yau, gobe sai ka samu 20. Me ya kamata ka yi in ka samu ana shan giya ne da kwalabe? In kana so ka hana shan giyan gaba ɗaya, sai ka je ainihin wato brewery, matatar giyan, sai ka je ka yi bombing a wajen, shikenan ba a ƙara sha. Kamar wato kaga mutum karuwa ce ga ta nan tana karuwanci, ka kama ta ka mata bulala don ta bari, ka mata azaba. In ta fita ko bata yi a nan garin ba, za ta je can ta je ta yi. Saboda haka me ya kamata ka yi? Ka karantar da su ga sharrin karuwanci.
Ke ɗin nan yanzu zai miki daɗi a ce uwanki ta mutu, ubanki ya mutu, kina yawo baki aure ba, kina musu zina a kai? La ilaha illallah. Kai ta kawo wannan irin wannan wa'azi muka yi ta yi a Sabon Layi a Katsina, karuwai suka ta yin aure malam, suka daina karuwanci. Saboda haka yanzu sai ina gyara aqida. Wannan sura yana gyara aqida. Suratul An'am, suratul An'am wato makiyya. Fil khabar, ya zo cikin labari, annaha nazalat jumlatan wahida, cewa wannan sura wato ta sauka ne gaba ɗayanta.
La hawla wala quwwata.
Wa ma'aha 70,000, tare da ita akwai mala'iku 70,000.
Inna lillahi wa inna
Nazalu biha laylan, sun saukar da wannan sura ne kuma cikin dare. Walakum zajalu bitasbihi, lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa da wannan sura wajen manzon Allah, mala'iku 70,000 nan wasu na gaba wasu na baya, suna zuwa kuma kamar escort, suna zuwa da tasbihi ne, suna cewa abin subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah. Mala'ika Jibril kuma yana riƙe da wannan suran dungurgun. Mala'ikun nan suna tsare Jibril saboda kada ya zo wajen, in ya zo kuma da sanar da manzon Allah, sai mala'ikun nan sun kewaye shi gaba ɗaya, domin kada wani shedan ya zo lokacin da Jibril ke gaya masa ɗin nan, shedani ya shigo da maganar su ci. Kun ga Allah ya tsare Alqur'ani. Lokacin da wannan sura ta sauka, fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-kuttab, sai manzon Allah ya kira masu rubutu. Fakatabuha, ya ce ku rubuta wannan sura. Fakatabuha, sai suka rubuta cikin daren. Wa hiya 105 aw 66 aya. Wannan suratul An'am ayoyinta 165 ko da 66. Mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa, topic nata at-tauhid, tana karantar da tauhidi ne, theology, a bauta wa Allah shi kadai, kada a hada shi da kowa, a ware mutane kawai. Masu bauta wa zunzurutun mutane yan uwansu duk a bar su, masu bauta wa Lata da Uzza da Manata Thalitha da Hubal duk a bar su, masu bauta wa ainihin iyayensu, masu bin addinin gargajiya duk watsar da kowa take, daga Allah sama take yi kawai. Allah shi ke faɗa a ji, Allah shi ke kafa dokoki, shi ke cewa abu kaza haram, shi ke cewa abu kaza halal, shi ake masa sujada, shi ake duka masa, shi ake masa biyayya, shi ake masa kaza. Kowa ya faɗi magana in ta saba wa maganar Allah, sai a jefar da maganarsa a bi maganar Allah. Ba a bauta wa kowa sai Allah. Bayan wannan kuma tana karantar da al'adal wal adal da kuma adalci, adalci tsakanin matanka, adalci tsakanin yaranka, adalci tsakanin almajiranka, adalci tsakanin talakawanka. Wan nubuwa, tana kuma karantar da cewa manzon Allah annabi ne. Sannan tana karantar da cewa duk abubuwan da ake yi, mutumin da yake kan shari'a da wanda ke kan bata, wata ran yanzu yau haka duk mun tsaya gaban Allah.
Allahu akbar.
Sannan kuma wannan sura tana ɓata hanyoyi na masu ɓarna. Idan aka zo aka karantar da mutane ga yadda addini yake, aka ga can waɗansu za su gane, sai a riƙa cewa kamar yanzu kamar yadda an zo an yi wa'azi an ce salatul fati ba kyau, sai to kun ji sun ce salatul annabi ba kyau, kun ji ko? In an ce dariƙa ba kyau, ce to dariƙa wani abu ne a ciki, istighfari ne da salatul annabi. To irin waɗannan mutane masu shigo da ɓanna cikin addini don su hana waɗansu fahimta, to wannan sura tana yaye su, tona musu asiri abinda kuke ga yadda, wato tana karantar da yadda ake mujadala da waɗannan, har in suka yi magana kuma kai magana sai su kasa cewa komai. Wal mulhidi, da masu abin nan ƙari cikin addini, ilhad, wato su shige gona da iri. Wannan sura tana karantar da waɗannan abubuwa fi uslubin, cikin wani irin policy kawiyin mai ƙarfi, cikin uslubi wato mai kyau jiddan wanda yake na ƙwarai. To farkon suran sai Allah ya ce bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur.
Alhamdulillah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Haka ne? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ko alladhi khalaqa samawati wal ard, wanda shine ya halicci sammai ya kuma halicci ƙasa. Wasu kaga an keɓance sammai da ƙasa da ambato, ba sammai da ƙasa kullum, ba sammai da ƙasa kullum Allah ya halitta ba, duk halitta na Allah ne, amma an keɓance sama da ƙasa li'annahuma a'zamul makhluqati lin-nazirin, saboda kai dan adam babu wani abu mai girma a idonka irin sama, ko akwai? Babu wani abu mai girma a idonka irin ƙasa. Saboda haka yasa aka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. Sannan kuma waje Allah zulumati, ya sanya dufai ciki, wan nuru kuma ya sanya haske. Na'am.
Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun.
Sai ya ce amma duk da haka, Thumma alladhina kafaru, sai ga waɗanda suka kafirta kafirai, ma qiyamu hadha dalil, tare da tsayuwan wannan dalili, wato bi rabbihim, game da Allah ubangijinsu, ya adiluna, wato suna daidaita waɗansu bayin Allah da Allah, suna baiwa waɗansu bayin Allah daraja daidai da Allah, ko kuma ya adiluna, suna karkacewa daga Allah suna dawowa wajen wani Allah. Da an ce ku zo ku bi littafin Allah, ku bi sunnan manzon Allah, sai su karkace sai su dawo wajen wani Allah suna bauta masa, wanda bai halicci sama ba, bai halicci ƙasa ba, bai sanya haske ba, bai sanya ainihin wato duhu ba. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Allah shine wanda ya halicce ku, wanda ake cewa ku zo ku bi littafinsa, ku bi sunnan manzonsa ɗin nan. Huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, min dinin, daga yunku, bi khalqi abikum Adam, tunda ya halicci ubanka Adam, ubanku Adam, minhu, daga gare shi. Thumma qada ajalan, sannan ya hukunta wani irin ajali, lakum, gare ku, ta mutu inda intihaihi, za ku mutu lokacin da ajalin ku ya kare. Na'am.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Sannan ajali wani abin sawa ambato, wanda ya sawa ambato na karewan wato kwanukan ku in suka yi ranar mutuwan inda ku yana wajen Allah. Thumma antum tamtarun, sai gashi nan har yanzu kuma kuna ta gaddama, kuna ta shakka, in an ce Allah ya shiga shi anya bin nan gaskiya ne kuwa, gashi kuma Allah ne ya faɗi a cikin littafinsa Alqur'ani.
وهو الله في السماوات
Shine Allah a cikin sammai. Na'am.
وفي الأرض يعلم سركم وجهركم.
Shine Allah a cikin sama, shine Allah a ƙasa, shine Allah a gabas, shine Allah a yamma, shine Allah a kudu, shine Allah a arewa. Ko ina ka zaga Allah yana nan tare da kai. Wa huwa Allahu fi samawati wal ard, shine Allah wanda ya cancanci a bauta masa cikin sammai da ƙasa. Ya alamu sirrakum, ya san abin da kuke yi ɓoye, ko ka shiga cikin ɗaki ka kulle ƙofa, ka tone ƙasa ka shiga, ku kake wani mugun aiki, kake ganin kamar ba wanda ya ganka, Allah ya ganka, ya san abin da kuke yi ɓoye.
وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Ya san abin da kuke yi kuma bayyane. Wa ya'lamu ma taksibuna, Allah ya san abin irin aiki da kuke yi.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya da za ta zo musu daga cikin ayoyin Allah, daga cikin wato wa ma tatihim min ayatin, babu wata aya da za ta zo wa mutane waɗanda ba su yi imani ba, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, sai sun zo suna bijira, suna kau da kai ga ayoyin, ba za su yi imani ba da ayoyin. Na'am.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kadzabu bil haqqi, haqiqa sun ƙaryatar da gaskiya shine Alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da Alqur'ani ya zo musu ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasawfa yatihim anba'u, da sannu laburran abin da suka kasance suna izgili da shi ɗin nan zai zo musu, za su ga ƙarshen abin da suke izgili da shi ɗin nan. Na'am.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Alam yaro, shin masu ƙaryata littafin Allah da sunnan manzon Allah shin ba su gani kam ahlakana min qablihim min qarni, in suna ganin suna da wadata ne ko suna da ainihin mulki ko suna da yawa ko suna da ƙarfi. Alam yaro, shin ba su gani kam ahlakana, so da yawa mun halakar, min qablihim, gabanin su, min qarni, mun halakar da waɗansu al'ummomi, makannahum fil ardi, mun ba su ƙarfi da wadata da mulki da arziki a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, wanda ku mu ba ku ba. Na'am.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Muka arsalna sama, muka saki wato arsalna sama alaihim midrara, muka sako musu ruwa mai yawa daga ƙasa daga sama. Na'am.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم.
Muka sanya ainihin ƙoramai kuma suna gudana min tace a ƙarƙashin su.
فأهلكناهم بذنوبهم.
Suka samu rayuwa mai kyau, duk da haka fa halakana mu, sai muka halakar da su bi zunubihim, saboda ainihin zunubansu, bisa ga dinihim al-anbiya, sun karyata annabawa.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Sai muka halicci karnan wata al'ummomi, wata al'umma kuma min ba'dihim, bayan su, akharin, wato wasu ta daban kuma. Na'am.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس.
Wa masu cewa ba su yarda da Alqur'ani cewa daga wajen Allah yake ba, domin ina sauko maka shi, Allah na sauko maka da Alqur'ani ta hanyar Jibril kaɗan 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 kaɗan. Wato suka ce ba su yarda ba, sai dai in Alqur'ani gaskiya ne, me ya hana a saukar da shi jumlatan wahid, a cikin littafi guda a saukar da shi?
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Na'am, shine ne yake cewa walau nazzalna alayka kitaban, da mun saukar ma da wani littafi maktuban wanda yake rubuce fi qirtasin cikin takarda kamar
فلمسوه بأيديهم.
Kuma su shafa littafin nan da hannu su ji gashi rubutu ne, gashi takarda ce, ga ta nan takarda ce kuma ga rubutu ciki daga wajen Allah, littafin na Allah ne. Sai wanda waɗanda suka kafirta sai su ce
إن هذا إلا سحر مبين.
in hada wannan ba komai ba ne illa sihirin mubin, wannan sihiri ne kawai bayananne, sihiri kai mana kawai.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Suka ce to in wai annabi gaskiya ne, ya zai zo kawai ce wai Allah ya aiko shi, mu daina bauta wa gumaka, abin da muka tashi muka samu iyayenmu da kakanni akai wanda mu buri ba gaskiya ba ne. Ke kwana kwanan nan kuma a cikin mu yake ma maraya ne. Wa qalu suka ce laula unzila alaihi malak, me yasa an abin da yake yi gaskiya ne, me yasa da Allah ya tashi turo shi bai hada shi da wani mala'ika ba? In ya zo ya ce Allah ya ce ku yi kaza ku bar kaza, shikenan sai mala'ika ya ce gaskiya ne, eh na yi shaida. Me ya hana Allah ya haka?
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce wato walau anzalna malakan, da mun saukar da mala'ika kamar yadda suka nema, laqudi al'amru, da al'amari wato da an gama kenan, wato da an hukunta al'amari wato tsakanin su.
ثم لا ينظرون.
Kuma ba za a shaurara musu ba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Walau ja'alnahu malakan, kuma da za mu sanya ainihin wato manzo ya zo ainihin
ملكا لجعلناه رجلا.
Da za mu turo manzo ya zo domin ya gaskata shi, la ja'alnahu rajulan, sai mu sanya manzo nan wato ya zama ainihin wato mai zama ya zama mutum ne gashi nan namiji irin su. Na'am.
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Kuma irin abin da suke faɗi wa wancan manzon nan mutum dan wasu ɗin nan, haka nan za su faɗi ma wannan din. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك.
A hakika an yi izgili da manzanni da suka shige gabaninka ya.
وحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
To mai kira zuwa ga addini za a yi masa izgili, za a yi masa sharri, za a wulaƙanta shi, za a ci mutuncinsa, amma bai da wani abin da zai illa ya yi haƙuri. To shine Allah yake kuma kamin a yi masa an yi waɗanda suka fi shi, an yi wa annabawa wasu an kakkashe su, wasu an masa walakanci. Shine Allah yake cewa wala qad istuzi'a bi rusulin min qablika, haqiqa an yi izgili ga manzanni da suka shige gabaninka ya kai manzan Allah. Fa sabaru, sai suka yi haƙuri alal istihza'i bisa ga izgilin nan. Fa haqa bil ladina sakiru minkum ma kanu bihi yastahzi'un, irin abin da suka zan suna izgili da shi ɗin nan wato sai ya sauka ga waɗanda suke yin izgilin daga cikin su.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Kul ka ce da su siru fil ardi, ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, fa manzuru, sannan ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mukaddibin, ya ƙarshen wanda suke karyata manzannin Allah ya zama, ai Allah ya halaka su ne.
قل لمن ما في السماوات والأرض.
Ka tambaye su ka ce shin ga waye abin da ke cikin sammai da ƙasa na waye ne tukunna?
قل لله.
In sun yi shiru, sun yi zugu zugu, sun ki ba da ansa, kulillah, ka ce na Allah ne.
كتب على نفسه الرحمة.
Ubangiji kuma ya wajauta wa kansa cewa ya hukunta wa kansa cewa to zai rahama ga wanda ya bi hanyarsa.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Ubangiji sai ya zai tara ku ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar alkiyama, la raiba fi, wanda babu shakka cikin wannan rana.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kansu, wa alladhina kasiru anfusahum, waɗanda suka tabar da kawunan su bi ta'aridi har suka kaita lil azabin zuwa ga azaba, waɗannan kan fahum la yu'minu, wato ba za su yi imani ba kenan.
وله ما سكن في الليل والنهار.
Duk irin abin da ya faru cikin dare da rana wato wannan na Allah ne.
وهو السميع العليم.
Ubangiji mai ji ne lima yuqalu ga abin da ake faɗi, al'alimu masani bima yufalu ga abin da ake aikatawa.
قل غير الله أتخذ وليا.
Shin ka tambaye su ka ce shin wai yanzu so kuke in bar Allah, in bar littafin Allah, in zo in riƙe wani Allah ya zama wali gare ni ina bauta masa? Tambaye su.
فاطر السماوات والأرض.
Alhali Allah shi halicci samai wa ardi, halicci ƙasar, sannan kuma in bar Allah, in bar littafinsa, in zo in riƙe wani wali ina bauta masa, haka kuke so wai? Tambaye su.
وهو يطعم ولا يطعم.
Allah shi ke ciyarwa shi alhali kuma ba a ciyar da shi, shi ke ciyar da bayansa, ya arzuta su, ya ba su lafiya, ya ba su menene, wala yut'amu, wato Allah shi ba a ciyar da shi.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Kace musu ni Allah ya umarce ni in zan ɗaya farkon waɗanda suka miƙa wuya da a wajen ga Allah.
ولا تكونن من المشركين.
To bautan wali da kuke kuma shirka ne. Allah ya ce kan faɗa muku wala takunanna minal mushrikin, kada ku yadda ku zan daga cikin mushrikai.
قل ولا تكونن من المشركين.
Kada ku zan daga cikin mushrikai.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Kace musu bautan waliyai da kuke son zuwan yi nan sabawa Allah ne kuma mushrikanci ne. Kul ka ce inni akafu, ni ina tsoron azabu yawmin azim, azaba ra'ayini mai girma, in asaitu rabbi, ha ina sabawa Ubangiji na bi ibadati gairihi, na bautawa waninsa.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Duk mutumin da Allah ya juyar da azaba gare shi, bai masa azaba a wannan ranar, to hakika Allah ya masa rahama.
وذلك الفوز المبين.
Wannan shine babban rabo wanda yake bayyananne.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Kuna son bauta wa wani Allah ba Allah ba, su ne waliyai. Wa in yamsaska Allahu bil durrin, alhali in Allah ya shafe ka da wata cuta, eh?
فلا كاشف له إلا هو.
Kamar rabin kamar rashin lafiya, wa fakarin da talauci, fala kashifa lahu illa huwa, mai iya yaye ma cutar nan sai Allah. Duk da haka in bar Allah kuma in je in bauta ma wani? Na'am.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Idan Allah ya yi niyyar samun ka da wani alheri kuma, wato abin sai ya same ka, fa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah mai ikon yi ne ga dukan komai.
وهو القاهر فوق عباده.
Alhali shi mai ikon yi ne, alqadiru mai iko ne, allazi la yujizuhu shay'un, wanda ba wani abu da yake buwayansa, fawqa ibadihi, sama da bayansa, irin abin da ya niyya zai yi ga bawansa, wato tilas sai abin ya same shi.
وهو الحكيم الخبير.
Sannan kuma shi mai hikima ne fi kalki, cikin halittarsa, alkhabirun, wato masani, ya san zahirinsu da baɗininsu.
وهو الحكيم الخبير.
Mun ji wannan.
قل أي شيء أكبر شهادة.
Wato in sun ki su yi shaida cewa wannan littafi na Allah ne, kai kanka manzon Allah ne, wato ka tambaye su, kul ka shaida su, ayu shay'in akbaru shahada, shin wani irin abu ne yafi girma wato ga shaida ne tukun?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
To ba wanda ya kai Allah, saboda haka qulillahu shahidu, in ba su faɗi ba ka ce qulillahu shahidu, Allah shine mai shaida baini, tsakanina, wa bainakum, ku.
القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Faɗa musu cewa an mun wahayi da wannan littafin Alqur'ani ne domin yi muku wa'azi da shi, in muku gargaɗi da shi, amma bala kuma daga duk mutumin da Qur'ani ya sa gare shi, wato a masa wa'azi da shi.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Tambaye su ka ce ai na kuma shi ku ɗin nan ne la tashhadun, kuke shaidawar anna ma Allah ya alihatan ukura, cewa akwai waɗansu alloli na daban waɗanda suka cancanci abota musu ma Allah, tare da Allah.
قل لا أشهد.
Idan suka ce eh, waliyai kenan, kul ka ce la ashhadu, a'a, ni kan ban irin wannan shaida.
قل إنما هو إله واحد.
Kul ka ce inna ma huwa ilahun wahid, abin bautawa Allah ne guda ɗaya tak kawai.
وإنني بريء مما تشركون.
Kuma bautan waliyai shirka ne. Wa innani, ka ce musu ni ɗin nan bari'un, ni na barranta, ba ruwa na da mimma tushrikuna, abin da kuke bautawa masa, wato kuke shirki da shi kenan.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am. Alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su ainihin littafi, ya'rifunahu, sun san manzon Allah gaskiya da sun san Qur'ani gaskiya ne, kama ya'rifuna abnahum, kama yadda suka san sunayen ƴaƴansu.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Su ne waɗanda suka tabar da kawunan su, wato ba su yi imani ba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Wane ne yafi wani tsananin zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah, ya ce Allah ya ce abin da Allah bai ce ba?
أو كذب بآياته.
Ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah daga cikin Alƙur'ani.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yadda al'amari yake, azzalumai ba sa cin nasara.
ويوم نحشرهم جميعا.
Ka ambaci ranar za mu tara mutane gaba ɗaya, in ji Allah.
ثم نقول للذين أشركوا.
Sannan mu faɗa wa mushrikai waɗanda suka bauta ma wani Allah, suka bauta ma waliyai.
أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Mu ce aina shirkakum, ina waliyan naku, ina abokan tarayyan naku, allazi kuntum tazumuna, wanda kuka san kuna riyawan cewa za su cece ku a wajen Allah, ina suke yau?
ثم لم تكن فتنتهم.
Sannan ba fitinar su a wannan ranan sai face ga abin da za su faɗa wa Allah.
إلا أن قالوا. والله ربنا ما كنا مشركين.
Mushrikin. Ga suna a gaban Allah sai su yi ta rantsuwa, su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ko su ce wallahi Allah, a duniya ba mu yi shirka, mu ba mushrikai ba ne, ko a duniya ba mu yi shirka ba ya Allah, wallahi rabbina ma kunna. Kun sai da suka rantse da Allah, wallahi Allah Ubangijinmu, mu ba mushrikai ba ne. Allah ce ba ku bauta waliyai ba, ba mu yi ba. Ka gani? Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم.
To kai da ake kira ka dawo ga sunnan manzon Allah, ka dawo ga Qur'ani, kace sai ka bauta ma waliyai. Unzur, Allah ya ce duba ka gani fa, kaifa kadzabu ala anfusihim.
كيف كذبوا على
Ya suka yi ƙarya a bisa karan kansu, suka ƙaryata kansu kuma yanzu.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abin da suka zama suna kirkirawa na ƙarya a duniya gashi duk ya ɓace musu a yau.
ومنهم من يستمع إليك.
Akwai mai zuwa in kana karantar da mutane Alkur'ani sai ya zo ya make daga gefe can yana ji, amma saurare da yake ba wai yana yi don ya shiru ba ne, a'a, don ya ji dan kuskure ne, wato ya kama to kaji sun ce kaza. Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Tunda ba su zo da alheri da niyan alkhairi ba, wa ja'alna, Allah ce sai muka sanya akinnata rufi ala qulubihim ko a bisa zukatansu kenan. Sai ya ce kuma an yafqahu, ba za su fahimci Alqur'ani ba.
وفي آذانهم وقرا.
Sai muka sanya wani irin nauyi kuma cikin kunnuwansu, ko an faɗi gaskiya ba za su ji na karɓa ba.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Kowace aya suka gani kuma ba za su yi imani ba da ita.
حتى إذا جاءوك
Har sai sun zo gare ka ya Muhammad.
يجادلونك يقول الذين كفروا
Suna jayayya da kai, sai kafirai daga cikin su riƙa cewa
إن هذا إلا أساطير الأولين.
ce wannan Alqur'ani ba wani abu ba ne illa asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne kawai na mutanen farko.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Suna hana mutane kar su zo inda ake karanta Alqur'ani bare su shiryu, sannan su kansu sun hana kansu zuwa inda ake karanta Alqur'ani, ka jike ta. Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Irin waɗannan mutane ba su halakar da kowa sai kawunan su kawai suke halakarwa, wa ma yash'urun, su ne ba su sani ba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار.
Da za ka gani kai da ake magana da kai sanda za a tsaye da waɗannan mutane a wutan jahannama.
قالوا يا ليتنا
Su riƙa cewa ya laitina, suna cewa kai mu.
نرد ولا نكذب بآيات ربنا.
A koma da mu duniya ya Ubangiji, ba za mu karyata ayoyin Alqur'ani ba, za mu bi Qur'ani da sunnan manzon Allah.
ونكون من المؤمنين.
A koma da mu duniya mu zan daga cikin mumune masu riƙe da Qur'ani da hadisi.
بل بدا لهم ما كانوا